Tun da na ga wannan zaman naki, na san jiran kuɗin sabulu. Gashi sai a sai sabulun. In aka siya, tun da yau bani da kuɗin siyan ruwa wajen yan garuwa, kin gani sai ke ƙoƙari in Suleiman ya zo sai ya ɗauki botiki ya je ya ɗibo miki. Ko ba haka ba?
Haba mai gida. ₦50 fa nake gani.
To ₦50 ba kuɗi ba ne?
Haba, kai da ka an yi magana da ka ₦100 sai ₦50. Baka da aiki, kuɗin da ka ₦100 sai na yanzu ₦50 ne ita ta shine in siya sabulun wanki in wanki duk tulun kayan dauɗan ɗaki na.
To ni fa wai da a tunani na haka ma sabulun ya ragu, ni ma in wanke nawa kayan fa da su.
Haba mai gida.
To in ba taimaki ba, ba ni ma wani uzurin na kashe. Wani matsalar na kashe, na haƙura dan in raya naki matsalar.
A'a, haba mai gida. Ai ba a yi haka ba. Yanzu dai ka ɗan ƙaro mun ko ɗan wani abu ne. Ka gani ma ai ba ka suka ga matarka tana yawo da dauɗa ba ko? Ka suka gani fes fes kamar sauran mata. Ina faɗa da ƙanshi.
Allah Allah nake idan baƙi za su tafi su zo miki da kubura. Tun da na san kina son turare, ina shigowa sauran in ji ƙanshi.
Gaskiya.
Eh?
Haka ne mai gida.
A'a, mu kin san mazaje lallaba muke so kamar jarirai ne mu, ana lallaba mu shikenan. To gashi na ƙara miki.
A'a mai gida, an gode ma alƙarin buɗe.
Ai mu a mu taso ɗin nan a taso mana, to shikenan, mu kuma sai abin ya jagule.
A'a alƙarin.
Amma muna taso aka lallaba mu, to shikenan.
A'a. Ai haka sa zuciyata ta yi faɗi.
Shi yasa shugabanninmu na addini kullum kira suke a ranka haƙuri. In ranka ya ɓaci kana tsaye zauna, in kana zaune kwanta, in ba za ka iya ba duka fita.
To kaga yanzu na ji daɗi ni kuma. To ai wannan ₦100n da ka bani ita ta ƙara sa ni farin ciki.
Aljannan ku yana diddigen mu ne.
Gaskiya ne mai gida.
Kuma auren nan arzikin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya ne mai gida, to na gode, na gode, alƙara buɗe, alƙara buɗe.
Eh? Yawwa Zulaihat, abu abu Zulaihat.
Da lafiya.
Amma ana kika saki fuskar nan ni ma sai na ji ni wasau.
Eh Allah.
Ina haka ka fita a cikin ɓacin rai baka sani ba, ina ka na rufe mai babur da tankaɗe ka.
A gaskiya ba daɗi.
Ka je ka asibiti kana ta kurɓar ruwa, Allah ya kiyaye.
A ba daɗi kam. To Allah kiyaye fa, a da lafiya.
Amin amin. Bari in kwashi takalman na.
Allah ya tsare.
Ai haka muke so. Ci gaba da ban maza ce.
A Allah ya tsare.
Amin dan Nabi da Hamadi sai na dawo.
To.
Allah ya ƙara wa annabi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Anti?
Yawwa, na ji daɗin ganin ka.
To,
Ka kula yayanka
yaya? To an yi yaya da jin tun safen wani ban gashi tun safe ban gashi ba.
wani saƙo zan ba.
To,
Ka kula kar ka yi duk haɗu da yayanka.
eh to, insha Allah.
Bari in shiga.
Ya ce anti ba? Ya shiga fannin da an gama?
Bari in shiga fito, ai ba zancen shinkafa tukun ake ba, ina zuwa.
Ai saboda kin san a ci gaya in bidanci.
Daɗi na ya kama.
To za a ci. Na ce wa yayi ƙofar nan a gyara a gyara, amma ya kullum ta ce wasu ƙofar nan a gyara a gyara, amma har yanzu ya yaki. Ai akwai son kuɗi wallahi, ɗan ₦50 da zai biya a gyara, amma kullum kullum tana gaya mai ƙofar nan.
Za ka kai min gurin Malam Tanko mai adashin mata.
Tanko na cin bakin layi.
Yawwa, amma kar ka bari faɗi da ɗan uwanka.
A'a haba, ai wannan sirri ne.
Kar ka bari ya gani.
A'a, kin sani da kiyanta ai akwai ya Allah ya.
Ka kula fa, idan ka da sai ka ci shinkafa tana nan na gama dafawa.
Eh, a sana wannan?
Eh, an sa.
Yawo to. Shi ke lafi, bari ji.
An yau za a yi ta ta ƙare. Salamu alaikum. Ranka daɗe. Na ji ƙanshin tiyagar. Oga sai Allah.
Ya gari.
Oga sai Rabbani.
Yawwa.
Allah ya ja zamaninka.
Amin.
Monin sa, ofisa in caji.
Thank you very much.
Oga sai Allah. Fari mai fara aniya goga shakwaramniya na Mamman Tsafe.
Wannan gaskiya ne. Ka ji gaskiya.
Kuma kai ne na Tambari ya ba kai ne na MD Abubakar.
Wannan haka yake.
Wannan haka yake kuma na Nasir fi anji.
Yawwa, ka san yawwa, ka ji magana.
Na magaji majiya. Eh, Allah ji kan ɗahir majiya.
Amin dan girman Alƙur'ani.
Wayyo Allah, Allah ya gafarta ɗahir majiya.
Amin, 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 amin. Ka san shekaran jiya muna tare da shi.
Dan sandan da yake kyautar dala kenan. Allah sarki.
Shekaran jiya na je dubushin na gaida shi, na kuma yi salutin.
Na'am. Eh. Allah sarki.
Kuma ice mun thank you very much.
Na gode, na gode, ai aikin kenan.
Ya kuwa, ya. Ah, order, order. Order, peace square left the kwam. Order, peace square left the kwam.
Na'am.
Yes.
Eh.
Anywhere criminal may be the kwam.
Everywhere may be the cop. Yes. Ka san haka aikin bai.
Eh, na sani.
Ba ma zama yadda ka san tsinke agogo haka nake a cikin aikin Nan ina ta rarraba aiki ne, nan na raba.
Haka kuke, haka kuke.
Nan ma na raba.
Ai tun da na ji ka ce criminal, na ce to ba.
A kama mai laifi.
To.
Criminal bidkwab, a kife shi, a danne shi, a tattake shi, a kakkarya shi.
A zuba ma ankwa.
Yawwa.
To, watan ranka.
Me yake tafa da kai?
Ni ma abin da yake Eh, ni ma abin da yake tafa da ni din babba ne.
You have a complaint? To.
Ka san a rayuwar duniya ba abu mai ciwo irin ka sha wahala ka tafi ka je ka nemo.
Wannan gaskiya.
Wani ya bi dare ya bi rana ya sace ma ko ya ɗauke ma.
San zuciya ke.
Dalilin da yasa ku ake muku kirari kenan, ake ca ɗan sanda abokin kowa.
Kwarai kuwa.
Inda gaskiya kenan, amma ɗan sanda in ka ga ya zama ba abokin ka ba, ya zama abokin tsere, to babu gaskiya.
Da gaskiya da mun ɗan sanda abokin kowa.
Abokin kowa ne, amma babu gaskiya abokin tsere ne.
Yawwa.
Kyalkyalan zaka zama kyalkyal man.
Yanzu zaka zama zomo.
Yawwa.
Haka ne.
To, mai ɗaki na.
To.
Wani abu
Uwar gida sarautar mata ke.
Wani abu take min na cin mutunci.
To.
Sai na gama shan wahala na samo kuɗi, na zo na ajiye rigata ko wando, sai ta lalube ta cire abin da za ta cira.
Ɗan hali kenan.
Ɗan hali. Na biyu, wani lokacin kuma idan na ɗauki ₦500, 1,000 ko jaka biyu na bata kuɗin cefane, sai ta rage. Sai ta yi min abinci, in miya kuka ta ko miya kuɓewa ko taushe, idan na kai loma ɗaya a bakina sai in ji miyan nan yadda ka san an wanke hammata haka zan ji.
Ayya!
Alam!
Ka san wancan da ta na biyu ragaita kenan.
Ragaita kenan.
Ragaita kenan. Wannan na ƙarshen na ukun. Ai hanya ce mai sauƙi. A ɗan sanda Ina zuwa dai.
Shi yasa na zo nan na kawo maka ƙara. Ka tura ma'aikata ko mu tafi da kai a kama ta a kai ta tada motion. Kurum a tsare ta.
To wannan ka zo da sare. Ina so nuna maka cewar aikin ɗan sanda aiki ne da muke bin diddigi don mu gano mai laifi, mu karɓo haƙƙin wanda yake da haƙƙi a haƙƙinsa a danƙa mara hannunsa.
Allah. Allah Haka difiyon Mandawari ya gaya
Idan da kana sanin yanayin yadda aikin mu yake.
Na'am.
Wannan ka zo da wani abu shine muke ce masa impersonation aikin ɗan sanda.
Oh.
Kana ƙoƙarin sai ka yi wani abu na ganin dama na ra'ayin kanka.
Allah sarki.
Ka nuna cewar kamar ɗan sanda ne kai. To shine muke cewa impersonation, wato sojan gona.
To.
Kar ka ƙara dawowa nan gidan da zummar wai na je na kamo maka matarka ko wani ƙaninka ko wani wanda yi maka laifi.
Ba zan ƙara wannan kuskuren ba.
Police station ya kamata ka je a ɗauki statement ɗinka, a buɗe maka file.
Eh, haka Haka ne.
Sai a tura ɗan sanda ya je ya kamo mai laifi. Ba haka aikin ɗan sanda yake ba.
Haka ne. Ai yanzu haka sa na fara gumi.
Saboda haka A kiyaye da Allah.
Na'am.
Domin sabo da kaza baya hana yankan kaza.
Kuma wallahi ba na kyau na ɗauti a gas.
To ai ina gaya ma, ka san shi tiya gas yanda yake. Wani lokaci idan muka sa ma tiya gas sai igigita ka irazana ka.
Na'am.
Wani lokaci muka sa ma tiya gas sai i tunzura ka i firgita ka.
Allah sarki.
Wani lokaci muka sa ma tiya gas sai i hana ka motsi.
Allah sarki.
To haka yake.
To na gode.
Da Allah kiyaye.
Na gode.
Ko kana shaye-shaye ne? Ana ɗan taɓa duke-duke.
Na sha mana. Ai yanzu abin da nake samu a rayuwata, in samu hankali na ya kwanta, in samu kunu ko koko.
To.
Ya ɗau siga kuma a ce a hautsina shi ga gaya yana fareti a saman kunu.
Eh, haka ne. In dai irin wannan shaye-shaye ne, ni ma ina yin sa.
Wallahi ina son wannan. Idan ka daɗe ana haɗa da zoɓa rodo mai sanyi.
A'a, kai dai ka bari kawai.
Allahu akbar.
Ai idan ka samu kurman ɗan wake, Allah ya taimake ka kuma da yajin magi.
Na'am. Na gode.
Sannan ka samu wato zoɓo mai sanyi, ƙanƙaran nan tana ciki tana ta lugude.
Mai sanyi.
To kar ka ji komai.
Allah sarki. A ce ga jaɓan jaki a gefenka.
Mai sa kura shegen tsalle kenan.
Wayyo Allah, ranka daɗe, na gode. Allah ya ƙara matsayi.
Amin, amin.
Allah ja zamanin ka na Mamman Tsafa. Ka san Mamman Tsafa shine saboda tsabar aikin ɗan sanda yana daga gida ke tura ankwa ta yo patrol ta kamo mai laifi ta kai shi bayan kanta.
Eh. A gwaza.
Da shi da Tambari Yabo da MD Abubakar.
Eh. MD. Ai baka sani ba, Tambari ya bo lokacin muna gwaza goro.
Eh. To albishirin ka ranka ya daɗe. Yanzu na kuma na yanzu Mamman Katsina ai ba ƙaramin mutum ba ne.
A kai dai ka rabu da shi.
Katsina!
Katsinawa ai kawai ka rabu da shi. Shikenan.
Na gode ranka ya daɗe.
Madalla. Kar a sake dawowa da Allah.
Ba zan ƙara ba.
Wanda i girman san ya girma.
Na ɗau mataki a gida.
Ye? Za ka ɗau mataki?
A gida.
To, shi nake nan za ka ɗauki mataki. Nuna maka dan duniya ƙarshen taku. Ai, asabe, bebe, asabe.
Wai Soja na ban gane dube-duben da kake ba. Tun ɗazu sai na ka duba nan ka leƙa nan ka leƙa can. Ni ma wani taya ka nake.
Muna duba gida ne fa wannan, kin san nan kwanaki kaɗan za a bamu wannan kuɗi namu na ras na watannin da sun wuce. To ina so na ƙarfi wannan kuɗi saboda bai kamata ne ka karɓi kuɗinka baka da plan akan abin da za ka yi ba. To ina so na karɓa zan canza fenti, za dai a gyara gida. To wani abu da gidan nan yana buƙata za a samu ai mai.
Gaskiya ne to, amma ba su baka ba kuɗin adashin da nake mai amfani su. Kawai sai an so sun baka.
Kai madam, kina ke kina kullum kina tunanin yanda zaki mini. To ke kuma naki buƙata in kin karɓi kuɗi shikenan ya zaki da shi? Kudinki naki ne, kuma kuɗi namu na riyas namu ne ni da ke gaba ɗaya. Saboda haka kuɗin ki an karbo ki yi buƙatar ki, ni ma kuɗi na karbo kuma sai mu gyara gida ne.
To kuɗi na nawa ne, ni ma kuma taka ci. In na baka ai ban faɗi ba.
Madam, madam kina ziga ni da yawa fa. Madam, madam, madam kina ziga ni fa madam.
Dan ban zuga ka ba wa zan zuga?
Kullum kullum sai ki riƙa magana da ke da kayan ki gaba ɗaya na wani. Wannan abin na jin daɗin sa fa. Kuma sabuwa ne zaki dawo. Kayan ɗakin ki tu za mu canza su.
Ce zan koma sabuwar amarya.
Ah, ni ba wani aure da zan kara.
Komai zai koma sabo.
Kadai ni kin ishe ni. Zauna lafiya na kawai ba wani abu. Sai na dawo.
Oh, fitar za ka yi ne? Sai ka dawo.
Wai.
Saude? To, za mu fita bakin daga. Za mu fita mu je mu buɗe kasuwa ko mu ga yadda za a yi. Za mu je mu zauna ko mu ga yadda za a yi. Waye zai wace za ta yi zubi, wace ce kuma ta zo ɗauka.
Haka ne mai gida.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin idan na zauna wajen dashin nan yau ba zan jima ba, ina so in dan fita in zagaya zan je wata unguwa. Kin fahimta? Saboda haka bari ma ki ga yadda za a yi. Rike wannan katin magani. Kina ji? Wato duk lokacin da wata zo za ta yi zubi. Idan an duba an gaba na aka yi sallama to a shigo a baki. Ga kati na. In kuma ɗauka ne to shikenan ki rubuta a takarda sai a jira ni. Ba shikenan ba?
Ban fahimci me kake nufi ba.
Kamar yaya?
To na ga aikinka ne yanzu kake mayar min, ni zan yi ma aikin da kai kake yi.
Ba za ki taimaka min ba? Na ce ba za ki taimaka min ba?
To ina za ka je kai ɗin?
Ba kai dan Allah da annabi ki zai min irin wata bai da Allah da zama zan tun daga safa har dare karatu da wajen ɗaukar karatu ne? Gurin sana'a ne, sana'a kuma ana so ka ringa ɗan sararawa, ka ringa ɗan shiga gari gari ya ganka ga gari. Haka ake yi. Ni dai gashi nan ki tsare mun kawai in an zo in zubi za a shigo wajen ki a zuba.
Shikenan.
A gashi dai na gaya miki.
Shikenan. Shikenan.
Eh, sai na dawo. Ina nan da na ga ɗan dugu-dugu na tashi zan fita sai fita kuma zagaya. Kowa ya shigo dai gashi nan ke ma dai ka ce a
Kamar ka san dama kai nake jira.
Ye? Wato saki da na gaya miki wani abin da ya sami ni zaki sha mamaki. Ina can zaune tsakiyar mutane an kewa ina ta karɓa kuɗin dashi. Na da shauƙin san in ganki ya kama ni. Ashe ne ma na kike yi. Yaya gidan?
Lafiya lau.
Yaya kowa da kowa?
Lafiya lau ya yara.
To wai da ba saboda jiran da kike mun da aka yi wannan ɗaurin ɗan kwalin.
Sosai ma.
Shi wannan ɗaurin ɗan kwalin me sunansa?
Sunan shi kai kaɗai zaka gani. Ba wani in ba kai ba.
Allah zargi Sakina. Ta godiya da ke yi. Na gode ƙwarai da gaske. Yaya mutanen gidan da kina gaya masa abin gaisuwa ta kuwa?
Ina gaya musu sosai ma.
Yawwa.
Ai shi yasa ma ake bari na in fito.
A
Ba a bari na in fita in ba kai ne ka zo ba.
Iye? A to na gode. Allah ya miki albarka. Ai na gode ƙwarai da gaske. To yanzu ya kai?
Dama biki ne muke da shi to duk na buga na raya. Ban samu kuɗin da zan je wajen bikin nan ba.
Wayyo Allah na, wayyo Allah Sakina, wayyo Sakina. Kina da ni? Zaki dinga tunanin wani kin buga ki me kake wani buge buge? Ai idan abu ya taso ko me yake buƙata takarda zaki ɗauka kurin ki warka biyu. Da kin zana kin rubuta kurin aika mun. Ko nawa na ɗiba na baki Sakina yau yanzu awa biyu ta yawa ko awa uku biyun za su ruɓanya yanzu. Nawa ne kuɗin da ke nema?
20,000 ne.
Kacal. 20,000 kacal. Kuma ki bata kanki lokaci. Dan Allah sai kai ki ƙara min irin wannan. Kai ki ƙara min irin wannan dan Allah da Annabi. Kai da wannan gafara. Ko Sakina. Muna badan ba da ma cikin kuɗi kuma sannan ki in barki haka kuma za a baki kuɗi kuma kina wani bata lokaci. Haba Sakina. Dan Allah da Annabi ki daina min irin wannan. Dan Allah ki daina. Haba. Ayya. Kin gani?
Sakina.
To ga su.
Godiya nake.
Eh?
Ai na ga har da ƙari.
Ga su haba yau kuma ga kai kara. In ce ko shikenan. Wannan ba wani abu ne mai wahala. Ba na baki wannan yanzu ba? To da an jima kaɗan ina jin biyan wa'annan sai su shigo.
Dama kuma kaga ga ɗan na liƙi.
To.
Sai na ɗan gudunmawa da za a bayar.
Liƙin a baki 30? A baki 30?
Yayi.
Ko cike zama 40?
To, in an cike ɗin ma ina so.
To za a kawo 50. Ah, ba shi kenan ba ne ne? Za a kawo 50 yanzu in na koma ana jira na. Da na zauna na gama abin da zan gama. In na gama haɗa abin da zan haɗa zan turo miki a yi liƙi. A liƙe su kaf! Kar ki rage ko kwabo.
Ah, ba za a.
Kar ki ji komi, kar ki rage in kuma kin dawo kin ji shauƙin cewa zaki ci kifi. Ai ka ga mu.
Shi yasa nake son ka.
Ai ka ga mu. Haba da Allah.
Tanko na Sakina.
In Sakina ta Tanko yar masau, san ta Tanko yar masau. Ai ki kwata da hankalinki. Duk abin da za a yi kawai ki ce ke ce yar masau ta Tanko. In ki tafi wajen liƙi ma ki ga maroƙa.
Ah,
Eh ki ce ke ce Sakina ta Tanko yar masau.
Ai dama kawai ta san ka. Ina ta bata labari.
Yawwa.
Ta ce za ta sa ma sunan mu.
To da Allah da ba gaida musu. A gaida musu zan turo a kawo 50 an jima.
To shi.
Eh za ka 50. Ki riƙe ta gaba ɗaya. Haba, kwata da hankalinki. Eh da an jima zan turo a kawo.
Salamu alaikum.
A'a, ba zan karɓi kuɗinka ba. Yanzu saboda Allah tsakaninka da Allah baka ji kunya bugar jejen ƙato kamar ka. Ka kama hanya ka shigo gidan matar aure. Sai ka tsaya a waje ka aiko min yara. Haka ake yi.
Ai abin da ya saka na duba waje ɗin da ya ban ga yara ba. Sai nace bari dan shigo sai in karɓi suga.
Ban gane ba, ban gane Hausar baka ga yaro ba sai ka kwankwasa gida sai ka gaya min sai in zo in baka suga ka tafi. Ni fa sugan nan babu je ka kawai. Wannan ai sai ka kashe min aure. Kamar baka san shari'a ba ka shigo gidan matar aure kai tsaye.
Shikenan aikin wa kai.
A'a, katin garfi kamar ka kamar baka san shari'a ba ka ai wannan sai ka kashe aure.
Yawwa, bunaje bunaje.
Tanko, salamu alaikum.
Mutane, kamar ka san kwana ma ina ta shawaran gana haɗa ne.
Sai kuma gashi Allah ya haɗa mu akan kwana.
Wato kana ji? An samu wani dan akasi ne.
Na'am.
Ka san ka zo ka same ni akan maganar dashi.
Kwarai kuwa.
Kuma kamar yadda ka sani kowa isa ne ni dai dashin mata nake.
Gaskiya ne.
Kuma ga irin bayanin da na yi maka ko ba haka ba?
Hakika.
To sai na ga cewa to ya kamata idan Allah ya haɗa mu lalle in gaya ma. Na je na yi nazari na duba na duba na dubo na ga akwai buƙatar in taimaka ma.
Kwarai kuwa.
Yanda muke da kai bai kamata a ce dan ka zo min da wata buƙata ba kana so kai ma a taimaka ma kuma in watsarin ki. Da haka na ga cewa to ya kamata in sanar da kai idan ka shirya zan sa ka a cikin dashin nan sai in buɗe maka kai ma shafin ka daban.
Alhamdulillah Tanko na ji daɗin wannan lamari.
Yawwa.
A garin nan in baka taimake ni ba zai taimake ni.
Wannan gaskiya ne.
Shekara da shekaru muna tare muka tashi tun muna yara.
Gaskiya ne.
Ai madadin in dinga ɗaukan kuɗi ina bawa mai ɗaki na tana ajiye min. Kada wata ran in zo ta ce kuɗin da kake ajiye an ɗauka an yi wani buƙatun kaina da shi.
Ka san halin Kwarai da gaske.
Sakamakon ka baya ya karanci. Yawwa. Ai yanzu dan haka ko ajiya bana baro a gida. Da su nake kwana da su nake tashi.
To.
Yanzu riƙe nan.
Farawa da iyawa?
Yawa.
To. 500 500 za ka yi kenan.
Yawa 500 500 zan kai. Sai a sani a cikin wannan dan abin naku da kuke budewa.
To amma da ma dai ka san tsarin dashi ai ko?
Na'am.
Wannan ai tawace. Ya zama karan dashi kenan nawa ne.
Kafan alƙalami kake so ka ci
A mu kara muke karɓa saboda mu ne muke tara mu.
Naka ne wannan.
Eh, zan je in buɗe maka shafin ka daban na mata daban.
Eh.
Zan je in rubuta Muntari Bunaji.
Na'am.
In saka adireshin kan kana buƙata.
Ba komai.
Yawwa.
Da dai ajiya a hannun su gwara a hannunka saboda da abu ya taso zan kira ka.
Wannan
Ka kawo min kuɗi na a dunkule. Cip cip ba short.
Kar ka ji komai.
Cip cip za a ƙirga gansu.
Bunaje bunaje.
A'a.
Hayya.
Ayya.
Bunaje bunaje.
Ayya.
To shikenan.
Bari in gangara gida zan je in ɗebi taushe.
To shikenan.
Yau bula busku ake ma.
Bunaje bunaje.
Mun da kuma taushe.
To shikenan.
Tun jiya nake ta maka batun kayan miyan nan shiru na jika.
Ni ko sau da kina bani mamaki. Wallahi kina bani mamaki. Kullum ki ana ga yaƙi ke kina ga kura. Mutane babu kuɗi a hannunsu. Yanzu yaushe suka samu bare su yi wata ajiya har ma kuma a zo a tara har a kawo a yi zubi kuma mu samu mu zo mu ce fa ne. Na sha gaya miki wannan. Zubin nan bayan shi ake yi ba.
Amma nake ganin mata suke yo layi su kawo ma kuɗi.
Masu karɓa ne.
Masu karɓa.
Masu karɓa ne. Shi da shi haka yake. Duk idan kika ga mutum 10 su zo tara karɓa suka zo yi. Ba bayani a san yadda za a yi kawai.
To yanzu so kake mu ci tuwon gaya za mu ci a gidan nan?
Yo za ka fara? A ci gayan mana wani abu ne? Idan taliya zaki dafa ki zuba mata mai da yaji. In shinkafa ce a sa mai da yaji. In tuwo ne sai ki lalubo man shanu a sa yaji kaɗan a zo a zuba. A ci wani ba shi kenan ba ne na abu ne?
Shikenan. Naji. Ni zan hada ma da mai da yajin. Ni kuma nawa zan san yadda zan yi in nemo in ci nawa da miya.
Yajin a nema tarugu. Ya fi mun sauƙi. Ni na riga na saba da wannan.
Shikenan.
Dan ki
Haka zan hada man ajiye ma tunda kai ka saba, ni ban saba.
A to dan ba mana tunda da kai da abun hannun ki ko ba shikenan ba. In kyashi zaki ba zaki iya buɗe mana abinci mu ci ba shikenan ba, a mun tuwo da man.
Kina da canjin 500? Nawa nawa ne? 50. Yin ga ko da canji. Yauwa, ka an yi sa'a. Guda ɗaya nake so.
Salama, ya barka da yamma.
Yawwa.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yawwa.
Na ji abin arziki ne. Ni dai mutum ne mai yawan zuwa da koma, bako ne ni. To ina yawan ajiye kuɗi, amma sai ne ta kashe wa'annan kuɗin nawa. To sai aka bani shawara ai tun daga wani abin da yana yin adashi, to da na zo gurinka da dan Allah dan annaba a taimaka min, ni na ringa ka ni ba ma adashin ba, na dinga kawa kana ajiye min na kuɗin. In ya so duk sanda tafiyar ta kama ni zan koma garinmu sai na zo kawai na karɓa na yi tafiyata. Saboda ni kaga gaskiya mutum ne mai yawan son kwaɗayi ne. Kullum sai in dai zan ji ƙwaini to fa gaskiya akwai ci, za a fasan shi da takwas din na cinye. Kaga kuɗin sai su ta ƙarewa.
Yaya aka yi baka ƙiba? To bai takwas.
To ka san kwaɗayi. San kwaɗayi.
To ka gama?
Na gama.
Ba za a saka ba.
Yanzu ga
Na ce ba za a saka ba. Lokacin da ka shawo kwana ka shigo unguwan nan, ina ka tambaya a gaya maka?
Gidan mai adashi.
Na me?
Na mata.
To tankon mai adashin mata.
To aini kuɗin ne in na ajiye su a guna kullum kashewa nake. Yanzu jiya fa sai da na ci gurasa da nama a gun Garba mai gurasa ta 200.
Gala da kata. Dakata Allah.
Ka taimaka mu.
Dakata Allah da nan.
To.
Wajen.
Eh.
Me gani aka rubuta?
Eh gashi nan.
Zainabu Abba.
Kware kuwa.
Aisha Garba.
Kware kuwa.
Ladidi Zanna.
Eh kware kuwa.
Zainabu Kabiru.
Kware.
Zarawu Shata.
Eh ga Khadija ma.
Ah! To kuma shikenan kawai sai ka zo ka takarda ka zo ka za saka da shi. Haka ake yi?
Ni dai ka Ka dai taimaka mu.
Mutane kwa suke yi? Sai maka mutane kwa suke yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Yawa san da zuwa.
Yawwa sannu.
Lafiya lau.
Kaga tun da
Ina wuni?
Ina gajiya. Lafiya lau.
Dama bayani na ji akan adashin nan da ake yi a gun 'yan uwana mata, na ce to ni ma dai bari in zo a sani a ciki. Sai a yi mun bayanin yadda abin yake.
Kin zo da magana wannan gaskiya ne. Sannan ki da zuwa.
Yawwa.
Sannan ki da zuwa.
Yawwa.
Yaya za a yi zubin kaga abin da ke ga maka?
Eh a aiko.
Kana ji mata yan uwanta suka mata kwatance gashi ta zo da kanta, kai kuma ka zo kata gargara ka zo ka sauke.
Ni ma ai matar wanda take yi din ce ta gaya.
To ka bari a gama da kwastoma.
To.
A bai Allah, yaya zaki naki tsarin zubin? Na san sun riga sun miki bayani.
Eh to sun gaya mun, amma dai kaga ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Haka ne.
Shine nake so kai mun bayani yanda zan fahimta.
To dashin nan ana yi ne daidai ƙarfi. Daidai ruwa daidai tsaki. Ko ba haka ba? Idan zaki iya yin 500 500 da sati na basa. Idan ke sai bayan kullun ne zaki iya kawo naira 100 ko 200 ko 300 na basa. Yadda zaki iya ɗauka haka zaki iya. Shine kurin abin da ake nema.
To yanzu dai ga wannan zan riƙa kawo 400 kullum.
400 kullum?
Eh.
To. To amma na san dai sun miki bayani ko?
A'a.
Ai zubin fara dama na mai dashi ne.
A'a.
Eh zubin fari na mai dashi ne.
To yanzu shikenan duka 400 shikenan taka ce?
Da shi ake yin aikin. Da shi ake yin aikin. Yanzu ne da kika bayar 400.
Eh.
Dama da na riga na rubuta lissafi sai in buge. Kwarai da gaske. Ke kuma ki ci gaba da ka 400, ki ci gaba da ka ina tarawa. Ranar ɗiba sai kawai ki zo ki kwashi. Shikenan mu yadda muke yi. Ba wani abu ne mai wahala mu a ciki.
To ai shikenan.
Menene sunan cike?
Sunana Aisha Musa.
Aisha Musa.
Kin ko dama ni tsarin da nake yi warewa nake yi inda Aisha yawa to gashi nan. Ganin gurin. Aisha Musa. Ai ba sai an sa adireshi ba ko?
Eh, ba sai an sa ba.
To shikenan. 400 zubin gaba. Eh mana. Dan kamar da ga miki A dama wannan shine nabi da shi ne ai.
Shi wannan ba shi a lissafi.
Nabi da shi ne. Bara ba ki kati. Eh. Ai wannan mai sauƙi ne. Kowane lokaci zaki kawo zubi. Aisha Musa ko?
Eh.
Kowane lokaci in kika kawo zubi dama kurin da kin zo an nan gashi na makatin ki ne sai ki taho da shi.
To.
Da an zuba shi kenan. To kin ga na bar wannan layin. Zubin gaba kuma sai a samu ci a wannan layin. Wannan shine bayani. Eh.
To na gode.
Za ki gani gashi nan Tanko mai dashin mata.
To na gode.
Eh.
Sai an jima.
To madalla.
To an yalla bai ta zo da sauƙi.
Na.
Ni sai na ba da ma na ɗaya da na biyu tunda ni tari za a yi mu.
A haba.
A ƙwarai kuwa in ya so in na dawo sai ni fa da na dinga kashe kuɗin nan gara duk sanda na tashi tafiya na zo na Gashi.
Za ka ba da na ɗaya da na biyu. Bismillah.
Yawwa. Kaga na biyu da 50.
To kaga nan 550 gidan.
Yawwa eh.
Na ɗaya da na biyu 550 500.
Aha.
To shikenan.
Haka duk sanda na tashi sai na zo amma ba haka ba kashe kuɗin Ai bari shi
Ai ba ka yi bayani ba ne tun farko. Da tun farko da ka zo ka ta surutu kana cin kwai kana cin kwai kuma ka gabe da kake.
Wallahi to ai kiba ce.
Ko daga ci kwai takwas.
Wallahi.
Kuma ka tsaya haka.
Har shi kansa sai da Dr. Baban Gima ya gwada ni. Amma ya ce na ci gaba da ci da zan yi kiba.
haka din Yawwa. To. Saure. Ni zan fita. Ni zan fita. Wato akwai wani dan bayani. Kin san jiya da daddare kin gan na zuwa na yi shiru ina ta tunani. To, lamarin duniya kin san duk abin da ke ga ya faru ko yana faruwa muƙaddari ne. Duk abin da aka ce yau kaddara ce ta tinkaro gadan gadan za ta faru to ba fa yanda za ka yi sai haƙuri. To, ni da na zauna mutane an yi ta maganganu. Daga ƙarshe dai ce to shikenan bari dai in Allah ya yarda in na zo zan miki bayani. Wato sau dai duk shirye-shiryen da nake wato aure zan yi.
Aure?
Eh, aure zan ƙara. Wato ba wani abu ne, kin san shi irin wannan. Mutane a tare a zo a kewaye ka. Ce ni ina zaman da in matata ɗaya muna zaman mu lafiya. Me zancen wani mutum a zuwa ku dame ni da surutu aka zo aka kewaye ni. Aka rinka dannata aka dinga dannata. Na ce a'a kar ku ba na so suka ce a'a. Liman fa. Liman daga waigowa daga sallah an ce assalamu alaikum yana gwa ce aure zaka yi. Na ce a'a. Na ce to yanzu liman aka ce to ai ni ta nuna. To na ce to shikenan bari na zo zan gaya miki. Kin ji abin da ya faru.
Na ji aure zaka yi. Aure idan ka yi mata a ina zaka kawo ta ka ajiye ta?
A'a, yo Allah to saurayi ina kawo ta gida. Ai nan gidanki ne. Ke da gidanki na zo kawo miki wata yarinya kuma zo saka cikin gidanki. Ai canza ne wata wani guri can haka gefe guda an ajiye ta. Kin ji shirin da nake ta yi.
Tunda abun haka ne ba komai. Allah ya ba da sa'a. Ai aure idan ka yi ba a kaina za ta zo ta zauna ba. Kowa da halinsa zai zauna.
Na ce to amma dama tun da riga na miki bayani da ke za mu yi shawara. Irin wannan kaya da ake siyowa na kamar faɗa kishiya da na ƙirji sai ki mun bayanin abubuwan da zan siyo sai a zo a kawo miki.
Ba na so.
Na?
Ba na so.
A to kin ba da gudunmawa. Eh kin ba da gudunmawa saboda Allah ya miki albarka. Abu ne da in riga ya taso ina bana so ana a'a ina bana so ana a'a har dan ce to shikenan dai bar
To kai mana a kaina za ta zauna?
Liman ga miki liman fa yana sallama ya waigo ce mu kai zaka nace to ya zan yi. Sai na dawo.
A'a, me yake faruwa ne haka?
Madam. Madam.
Wai me yake faruwa ne? Mijina ya fita cikin fara'a ya dawo da bacin rai.
Ban da yana kai zuciya na nesa. Da tuni na yi abin da na yi fa.
Me ya faru?
Ba na gaya miki zan je in karɓi kuɗi na wani arrears namu ba?
An yi haka.
To ba abin da san bayar. Iskanci ne kawai. Iskanci.
In dai wannan ne aka kwantar da hankalinka.
Ni fa yanzu kin nan da ke gani na ba komai a jikina fa. Ba komai ba a jikina fa. Sai dan kuɗin da kawai bai mu ci abinci ba yau. Kuma ga kuɗi sai an kasa an aje an ba mu ne fa.
Kaga, ka kwantar da hankalinka in dai wannan ne. Ina kuɗin adashin da nake zubawa. Kaga gobe idan Allah ya kai mu, sai in shirya in je in anso, sai in shiga kasuwa in siyo mana kayan abinci.
Hey, na wow, God bless you. Ke, madam, kina nufi kuɗi ya tashi na akwai kuɗi?
Sosai.
Kai, wannan mata, wannan mata kuna da wayo da yawa fa. Kuna da wayo da yawa fa.
To in ban yi tattalin ka ba, wa zan yi tattalin? Kai ne fa nawa fa. Wa zan gani in ji daɗi in ba kai ba?
Akwai kuɗi.
Akwai kuɗi. Mu je ka ci abinci.
Madam.
Wanda ɓacin ran ai ban san shi.
Madam. Madam. Madam.
Wa alaikum salam.
Barka da.
Yawa, barka da.
Kai ne kake neman Sakina?
Eh, ni ne. Bawan Allah, Sakina nake wa magana, na fa awa 2 ana faɗa jiranta.
Malam, an yi wa Sakina aure.
Subhanallahi, wa?
An mata aure.
Sakina aka aure? A nan gidan fa, yarinya fara haka mai bulle nan gidan?
Eh, ai ni yayanta ne.
Yayanta?
Eh.
To amma na ga ita fara ce kuma da dan bullanta haka.
To ka san abin ikon Allah ne. Duk abin da Allah ya kasance haka za a yi.
Eh, to gaskiya ne kuma. Gaskiya ka faɗa. To amma ni ya aka yi ba san da ni ba kuma aka yi mata aure.
Ka tambayi magabatan ta kuwa lokacin da zaka fara neman ta?
A'a. Ni ai shauƙin so ne ya rufe min idanu. Da dinga yi mata hidima yarinyar nan ba ta in duk abin da na yayi mu haka sai yanzu danka mata. Ba wani abu ija ba kuma kai saboda ina so din gana aure yarinyar nan kawarta da nake yi. Kuma da ita muka yi ta maganganun mu. Ta tabbatar min da komai cewa ita ba wani abu, komai an shirya komai. Duk ta tara bata. Ban zo da iyayenta ba ne.
Inda aka samu akasi na rashin gaya wa magabatanta.
A'a. To amma wannan lamarin da ban mamaki yake wallahi. Yayin Sakinan an kwashe ta mata aure?
Kaga yanzu ko dan gaba idan ka tashi neman wata sai ka fara gaya wa magabatanta.
Eh,
Haka zai baka damar da cewa ko da an cinye ma kuɗi, kaga za ka iya tambayar magabatanta.
To amma fi sabilillahi irin wannan abin ai dai sai a sanar da mutane yayi. Na san dai cewa na yi wauta. Tunda a ƙa'ida ya kamata a ce na yi wa iyayenta magana. Ni daga ta bani amanna, ta haƙura ta yarda ya auren nan. Duk abin da yayi na yayi mu danka mata nake. To a yarinyar nan ita kuma kawai daga za ta bani.
Kaga sai dai yanzu in ce Allah ya samu dace.
Amin.
Dillali da mai adashin halin su ɗaya. Ganin damar su ne su barka ko su cuce ka. Sa'in ce ka halin su ne su karya ka. Tanko mai adashin mata.
Salamu alaikum. Zulaihat. Ga man na je na siyo.
Mai kuma?
Ba ki kika ce mai ya rage ba? Ba amma sai kuma mai rage. Da mu duk abin da za mu faranta muku shi muke ƙoƙarin mu ga mun yi. Mu sauke nauyin da ya rataya a kanmu.
Mai to dan ka kawo mai shi kaɗai ne kayan abincin gida?
Duk abin da za a so a ji ka gaza shi ke shi ƙoƙarin ki kenan ki ji dai na gaza. To kada Allah ya gade shi ne.
To ba tattasai, ba tumatiri, ba attaruhu, ba albasa, kai hatta shinkafar gidan nan mata kare, ba komai a cikin gidan nan.
Kin san kuma ai da shinkafa sai dai in aunarwa kika yi ban sani ba.
Ta kare, ba komai a gidan nan.
To ni a lissafi na kayan abinci na bai kare ba. Sai dai kawai in kin shiga layin irin wa'incan ke ma a rubuta shi in saki a cikin irin wa'innan layin wancan. A zaman daren da nake rinka haɗawa har da ke Allah ya shirye ki ki daina azabtar da ni kina sai mun da kayan abinci.
Ni ban taɓa aunar maka da ko ƙwayar shinkafa ba, barantana ta dawa, saboda haka kayan abincinka ya ƙare, kawai ni ka bani kuɗi in je in siyo.
Zan siyo shi ma, zan siyo in na fita yanzu zan siyo shi shi ma in kawo.
A'a. To ka bani in je in siyo. Kaga akwai gurin wanda nake siya, Malam Salisu. Idan ka bani kaga hatta tumatirin shi ba za ka ga ya haɗa maka da gwalgwaje ba. Mai kyau ne kayansa, hatta auki a wurin miya yafi. Kaga idan ka bani sai in je in siyo, kaga sai in maka miya mai kyau.
Haka zalika wanda zan je in siyo in kawo miki shi ma nashin da auki har miya ma sai ya yalwata, ba za ki min koran miyan da kika saba ba. Miya ma in na ji almajiri ya shigo yana neman miya za a zuba masa, ba ma ni kai ba, ni kaɗai ba.
Ba mai gida, ana nuna maka gabas kana ga yamma kuma?
Amma kin
Ina nushe ka ne ga inda kayan miyan ka zai yi auki kana nuna ba haka ba?
gabas ne mu muke nuna ma wa'yansu gabas saboda su bi Allah su bi manzansa. Suna cikin wata addinin mu dawo da su addini na gaskiya. Kin ga ko annan kin samu tangarɗe a harshen ki.
Maganan dai in baki kuɗi ba zai ɗauki kuɗi na in baki in ce ki je ki siyo ba, gwanda ni in je in siyan da kaina. Da abin da kike son ki gana gaza shine burin ki, to Allah ba zai gajishe ni ba. Allah ka daɗa haskaka mana duk wani maginaci, Allah ya buɗe masa ya sauke nauyin da ya rataye a kansa tsakaninsa da iyalinsa. Ni na je in siyo, ba zan iya baki ko sisi.
Ya haɗa ni da burina. Kullum kai ba za a more ka ba ta ko ina.
Na'am.
Dama akan maganar kuɗin adashi na ne zan yi amfani da su.
To ai Hajiya Bilki, da Allah ya sa kin sanar da ni akan lokaci, ai da an tanaji abin da ya kamata a yi. Ke biki gaya mun cewa zaki zo karɓa kuɗi ba. Kuma yanzu ina ga yamma ta yi, bari a ce miki banki suna nan zan je in ɗauko miki kuɗi. Kin gani?
Ba fa haka ka'idan adashi yake ba. Ka'idan adashi duk lokacin da ka zuba kuɗinka in ka niyya zaka zo ka ansa.
Eh, wannan kuma gaskiya ne. To amma wani ke so ki gane, yanzu kin ga ko a banki kake ajiye kuɗi, ko a banki kake ajiya, in dai aka ce yamma ta yi sun tashi, to sai dai kai haƙuri sai gobe. Saboda haka ne yanzu ai abin da nake dubawa kenan. Ko ki ƙara haƙuri ko zuwa goben ne in ga so sai ki zo ki karɓa.
Kaga malam, ni ina son yi amfani da kuɗina. Ba na son dawo an jima ban tadda kuɗina ba. Idan har ban tadda ba komai zai iya faruwa.
To amma Allah zai ki dan ƙara haƙuri kaɗan. Ki dan ƙara haƙuri kaɗan Allah ya yarda.
Eh, ba dai na so ne in dawo in zo in tadda babu kuɗin. Don komai zai iya faruwa.
To shikenan.
Sai an jima.
To kai anya ba zan bulaguro ba kuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya gajiya.
Kula an kawo zubi ne?
Na'am. Ba zubi na kawo ba. Rike mana zan ma bayani.
To
Dama ranar da ake ta nema kenan, gashi Allah ya kawo shi. Mai ɗaki na ne ba ta da lafiya, tana asibiti, amma ki bari a shigar da ita sakamakon ba a ba da kuɗi ba. Dan haka kuɗin da ka sani ina ajiya a tattara kayana gaba ɗaya a bani abuna in je in yi jinya mai ɗaki na sai mata magani.
Haba Bunaji. Haba dan Allah mun tari ya kai wani irin wannan abu na bayyana bana mamaki na ko wallahi tallahi. Kai haka ake yi?
Ba a dashi ba ne? Ina zubi? Dama amfanin ajiya kenan ai. Maganin wata rana.
Ce maka aka yi kuɗi lokaci guda mutum zai zo da kawai ce a bashi kuɗin sa haka aka maka ana yin dashi? Su mata haka suna yin dashin? Nake da buƙatar ni ka ga dashi.
Salamu alaikum.
Tanko kullum wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Yawwa! Dan Allah da rabu da ka ga yanda ake.
Me ne yawa?
Da ka ga yanda ake.
Ɗaya, ɗaya, me ne yawa?
Eh?
Malam Tanko. Ungwana.
Yawwa.
Ungwana.
To nawa za a shigar?
Ba maganan nawa za a cike ba, kawo maka katin ka nai ka rubu ka ɗau kuɗi na ka bani, na daina adashan.
Mutari?
Tun ɗazu na yi da shi ya bani kuɗin, ce mun yake babu kuɗin.
Ban gane babu kuɗi ba.
Da Allah da kula ka ta bana. Haba mana. Nan teburin ka ne kai?
Naka ne.
Ke tambayar nake so miki.
Tambaye ni.
Haka ake harkar dashi dama?
Malam Tanko, saurare ni.
To. Eh.
Kati ka bani kuma na dawo maka da abinka, ka kirgo kuɗi na kawai ka bani ada.
Da na baki kati ba kuɗi kika bayar ba?
To na daina.
Rana ta ka sake ki zo ki ce ki ne da shi haka ake yi?
To na daina.
In aka fara zubin dashi sai ƙarshen wata.
A'a wallahi.
Shi ne doka ai.
To ka ga tsaya Malam Tanko. Kuɗi na dai ba zai ci ba, ko kuɗin kowa ya ci wallahi nawa ba zai ci ba. Kuma za ka ga na turo wakili na zai zo ya karɓi kuɗi.
Wai ke ce miki aka
Sai an jima.
ke ce miki aka cinye kuɗin mutane kike yi?
Oho, na dai barka lafiya, kuɗi na dai za ka ban.
Haka aka yi ba lissafi ake yi ba sai ƙarshen wata?
A Tanko, maharama wani ne wannan, bai kamata kuna magana in sa mata baki ba.
Dala kuna da shiga ta.
Ɗauko kuɗi na ka bani. Me ɗaki na fa tana gadon asibiti, ina gaya ma Tanko.
Wai dan Allah da Annabi ku naje.
Muna abin nan mu biyu, idan ba haka ba yawa anguwan nan ya gagare ka. Sai dai daga gida, daga ban ɗaki ya tsakar gida.
Me zaka mun?
Ina mai tabbatar ma kuɗi na ba za su ci ba.
Nace to me zaka mun?
Yawa anguwan nan ya gagare ka. Kuɗi na ba za su ci ba.
A bakin rafi wai kai ɗauka a ciki na.
Zan daga kadara ta in sai zan jinya mai ɗaki na. Zan je a ba in sai mata magani a asibiti. Wannan ya zama wajibi ko ka bani kuɗi na ko kuma ɗauka kai na mata.
Ashe da akwai abin da zaka yi ba ka ba.
Na gaya ma.
Alhamdulillah. Bayan na dawo ne sai na ce bara in zo in same ki mu yi magana. Saboda mu samu a tsaye da lokacin da za a yi auren nan. Kin ga mu ba yara ba ne, bai kamata magana ta ɗauki lokaci ba. Kamar na yi tafiya kin ga sai mu tsaye da lokaci. Ko me kike gani?
To haka ne. Dan ni ma gaba ɗaya duk wani shirin da zan yi na riga na kammala, kawai dai ina so in ji lokaci ne dai a gare ka, saboda ni na gama shirin komai da komai, ina kaya ne na kawai a gun kafinta, daga lokacin da aka yi aure za a je a ebo shi. Yanzu abin da ya fi shi kenan kawai a sa ranar, in ka je ka dawo sai a yi.
A in dai kayan wurin kafinta ne babu problem. Yanzu zan yi tafiya amma tafiyar ba za ta ɗauke ni sati ɗaya ko sati 2 ba. Kin ga ina daga wannan tafiyar sai in turo kuma sai a yi magana sai a sa ranar ɗaurin aure kawai. Ina ganin haka zai ko?
Haka ne. To Ubangijin Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Sai dai kuma kafa ka manta da mu. Don mu zaura da mun gaji da zaman gida, gara mu shiga daga ciki.
Sumayya, ai ba ni da matsala. Kin san ba zan kula kowa ba ko na tafi.
Alƙawari fa ka ɗauka.
Ba matsala, Sumayya.
To shikenan, Ubangijin Allah ya kai ka lafiya.
Ba komai, kake damu.
To shikenan.
Ba matsala.
To Allah ya tsare.
Amin sun mami. Ki gaida mun su umma. A gaida kowa da kowa. Na gode.
Amarya.
Mai gida, sannu da zuwa.
Sanni dai.
Ka dawo kenan.
Eh, Allah ya da mu.
To yau haka da wuri?
Kai, ai uwar gida sai addu'a kawai.
To me ya faru?
Wallahi ba labari. Kin san muna ta sare da albashi. Kin san wata ya je ƙarshe.
Ƙwarai.
To da suka ce satunan za su ba mu albashi. Yanzu an zo an ɗaga an ce sai ƙarshen wata.
Da wata kenan.
Eh? Rigima fa ni da maman Gande a waje.
Me ya haɗa ku?
Na biyo layi muka haɗu da ita akan kuɗin abu. Abu kawai ta bani fa. Ba miya ma nace a samun haka.
A sha.
Rigima na ce to ni da kika ganni aikin ɗan sanda ban iya rigima ba. Aiki na ne kwanta da tarzoma ce tawa. Ko kuwa?
Gaskiya.
To nan dai muka wannan shi kalla mai faci shine ya raba mu. Aka samu aka daidaita. Sai na yi haƙuri.
Gaskiya.
To shine nake ta daman tunani ki samu na zo gida.
Ai gara da ka haƙura.
So nake ki duba darajar aure, ki duba soyayya da take tsakanin mu a cikin wannan aure. Ko kuwa ki ɗan lalubo min ɗan wani abu a cikin jarin ki na sai da siga. Kin san siga in dai karɓe ki yanzu za a tara kuɗi. Tun ana wani kwano ɗaya tebur ɗaya ana ɗaurawa, tun da na ga buhu ɗaya kan walbaro na ce to amarya za a tara kuɗi kenan a siga. Dan tsakuro min wani abu kawai ki min wannan, kin burge ni, na san ƙauna ce da aure. Yanzu nan zan ji kuɗi.
To ai mai gida, kuɗin ne da kake zancen shi, ni ban ma gane wane kuɗi kake magana a kansa ba.
Kuɗi fa na ce da ke na jarin ki na sai da sukari.
To wallahi mai gida,
Tsaya da Allah wannan amarya. Kar fa ki tsaya fa ki ruɗe, ki ta tunani rashin wanke kai kwarkwata ta zo ta baibaye ki aka. Ina magana sai wani rankwasa kike, in kwarkwata ce ki fa gaya mun kawai zan karɓo miki kanki in ya ɗau bula kwarkwata yanzu za ki ga ba ita.
gaskiya sai dai ka yi haƙuri saboda da wallahi an samu matsala adashin nan da ka hana ni shiga shi na shiga.
Ye?
Eh, mai adashin nan ina kyautata zaton ya cinye kuɗin nan saboda ba ni kaɗai yayo ba, gabaki ɗaya ni ban, sai dai in haƙura kawai in bar shi da Allah.
Wane ne ya cinye kuɗin naki a adashen? Sannan ki gaya min ke kaɗai kike adashen ko kuma ke da wasu kuke adashen?
Da na maƙota.
An cinye kuɗin ki, an cinye kuɗaɗen su.
Eh.
To irin waɗannan mutanen su ne waɗanda mu jami'an tsaro ko na ce 'yan sanda ko kuma ɗan sanda ina karɓar albashi ne saboda irin waɗannan mutanen marasa gaskiya masu laifi. Mu zaƙulo su a duk inda suke kuma a ladabtar da su, a karɓi haƙƙin wanda yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya.
Wannan magana na san daman za a rina an ɗauki zannin mahaukaciya. Na san wannan ranar za ta zo. Ina ta hana ki cewar ku mata wato ba kwa ganewa. Sai ana nuna muku gabar kuna kallon yamma, ana nuna muku kudu kuna kallon arewa. To tunda ta zama ga haka, yanzu ke ma ki gane.
Gaskiya.
Shi wannan mutumin zan tura ƙofar yar kuliya. Ƙofar yar kuliya zai kamo shi. Kin san kuliya da take wajen kamu.
Gaskiya.
To zan tura ƙofar yar kuliya zai shaƙo shi, zai makuro shi a duk inda yake a doron duniya. Dama in baka ji bari ba to za ka ji hoho.
To mai gida, don Allah a yi haƙuri a bar zancen nan.
Dole za a gano shi, kuma za a kamo shi, kuma za ki ji an kama shi. Zan sa ƙofar ya je, kar ki ji komai.
To shi kenan mai gida, na gode.
Eh, shikenan. Ina mukullin wancan ɗakin?
Mai gida, mukulli kuma wane mukulli?
Wancan ɗaki na ƙarshe ɗauko min mukullin su.
Ko mai gida, me za ka yi da mukullin nan? Ni ba na son in ji kana zancen mukulli mukullin nan, ko dai zancen ne ya taso fentin za a yi wa ɗaki.
Ai zan iya masa fenti tunda ba kya jin magana ta. In na ba ki shawara ba kya ɗauka.
To ai
Sai na auro wacce da na ce ga yanda za sai ta ce to.
haba mai gida, na ci na bi Allah na bi ka, a yi haƙuri maganar Fentin ɗakin nan a bar shi.
Shikenan, ba komai.
Rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi, Tanko mai adashi.
Mai gida, tun kamun amarya ta zo ka fara tagumi.
Sai aka yaya. Na ce sai aka yaya, ina ruwanki, me nake a ciki? Magana ce ta kishi, kuma duk kishi ki sana auren nan.
Kishi?
Yi mana.
Kishin wa zan yi? Wallahi ba abin da zai sa ni in yi kishi. Naga kowace mace idan ka kawo min ita gidan nan da halinta za ta zauna, ai ba kai na za ta zauna ba.
Ke kika jiyo? Ke kika jiyo, ko ki so ko kake so sai na yi.
Ta zo sai me? A kai na za ta zauna? Ai ba kai na za ta zauna ba.
Na biya miki kawai zai zuki ki rinka magana, ana magana ki zo ki rinka da mutane kishi. Mene wannan tagumi a cikin?
Mai adashin mata, mai adashin mata, mai adashin mata, mai adashin mata.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. San da zuwa.
Ina yini? Lafiya, ina gajiya. Tanko fa?
Ya fita, baya nan.
Baya nan.
Ya fita, yana wurin sana'arsa. A wurin ya kamata ki je ki same shi.
Ai daga wajen nake. Na duba shi baya nan, shi isa na ce bari in zo gida domin in tarar da shi a gida, kuma gashi baya nan. Amma idan ya dawo ki ce masa Sumayya ce mai kunu ta zo karɓan kuɗin dashenta, domin na samu miji kan na je na yi saki na dafe shi, na ce bari in zo in karɓi dashe na in samu in je in sai kayan aure.
To, zan gaya mishi.
A gurin mutum dan ka tattara dan ka samu kwanciyar hankali, amma haka ba ya gagara.
Kai ki ƙara irin wannan. Kai ki ƙara irin wannan. Wala na ga kai ki ƙara irin wannan.
Rashin gaskiya ne.
To wannan rashin gaskiya ina? Ha kawai sai ki zo ki haɗa baki da mutane su rinka zuwa suna nema na a gida.
Na haɗa baki da su.
Ni na ga miki ki ƙara irin wannan. Aure kuma sai na yi.
Kai ka san abin da yake tsakaninka da
Aure kuma sai na yi. Ko me ranki yake zai ga miki sai na yi.
Ba hana ka aure ba. Ka zo ina nan.
Na dai gaya miki.
Ai kowa da halinsa zai zauna.
Yawa, kin fito ko? Za mu je ne ki nuna mana wanda ya ci wannan kuɗi. Mu je ki nuna mana wanda ya ci wannan kuɗi.
Mu je sai nuna maka. Jiya ma da ni je wai ai duk wanda zan turo in turo shi.
Haka ya gaya miki ko?
Aka yi faɗa.
Look, madam, madam. Kar ba mu je wani waje kuma mu ce za mu dan mataki, soja zai dawo mataki ki ce za ki ba shi haƙuri.
A yau ba batun ba da haƙuri.
Na gaya miki in soja yana aiki kawai kalle shi. Halo. Ci mutum. Ci mutum. Where are you now? Mu haɗu a gate, mu haɗu a gate. Mu haɗu a gate da kai za mu je wani aiki.
Yau da abu ya ɓaci.
Wato ni abu da yana bani mamaki a wannan sabga naka. Saboda dan suka mutum ne kai wannan yaro dan kankan yaro. Yanzu yara kanana irin wannan yara ana aiken su sai su ya ce fa ne kana zuwa kana karɓe kuɗin su ko?
Ba fa yaro ba ne ba.
Wa?
Wannan bunaje kenan fa.
Wa?
Bunaje. Ai bunaje kenan wannan ranka to da muke wasan kasa da shi.
Kware, shekarun ne a baya ne a yalla bai.
Kwarai kuwa.
Ga su da a baya shekarun.
Sa'ana ne shi.
Kai.
Kwarai kuwa.
Shekara kana?
64.
Wa?
64.
64 fa.
Shekarun suna
Ba yaro ba ne nan kai dai.
Na 64 years.
Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
To kina tara aljanu a nan wajen kenan.
A mutum ne.
Wallahi kina tara aljanu nan.
A ranka ba mutum ne fa.
Wannan din not be human.
Wallahi mutum ne. Kuma magana da nake ranka dai. Ai duk abin da madam ba na gaya miki ba.
Ni baka gaya min komai ba.
A ranka dai.
Ina kuɗin mata, ina kuɗin madam.
Madam, dan Allah ba na ce miki dai sai wancan wata mai zuwa ba?
Ni baka ce min komai ba.
Kai, madam. Me kina so ne da wannan bawan line zoom mashi.
Ina so in tsallan kwaɗo.
A madam.
Ci mutum.
Yes sir. La ilaha illa ci mutum.
Ci mutum. Yes sir.
Wayo Allah na.
Wannan mutum zai ta sallan kwado ne tun daga nan har cikin gadrin.
Ina zuwa. Dan Allah ba baki a cikin magana.
Okay sir. Yawa.
Wallahi babu sa.
Get up my friend.
Da aka ci hakkin mutum a fita.
Dan Allah. Get up from here. Dan Allah arfa.
Har cikin gadrin ne za ka.
Oya, start it from here. Dan Allah na.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Officer.
Yaya?
Dan Allah dan Annabi.
Kuma an ci kuɗin ku? An ci.
Tun yaushe? Ka ta labai.
A kyala doka ce hukunci a kansa.
Mu ba doka muna yi bane?
Saboda muna da tsari ne, idan mun je za a binkita, saboda kaga wannan ma ni ma abin da ya kawo ni wajen su kenan.
Ofisa, mu fa gaba dai mu je fa, za mu je police station fa.
Eh wallahi, mu je wallahi.
Mai adashi mata, karka cuci duk mata, wannan tana